Everybody knows the government of Kebbi State doesn't play with security issues.
Gwamnatin jihar Kebbi ta yi Allah wadai da kisan sojoji 11, jami'in ɗan sanda guda ɗaya da kuma farar hula guda ɗaya sakamakon wani hari da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a ƙauyen Giro Masa da ke ƙaramar hukumar Shanga. Lamarin, wanda ya jefa al'ummar yankin cikin jimami, ya faru ne bayan jami'an tsaro sun amsa kiran gaggawa daga mazauna yankin. Ƙauyen Giro Masa, wanda ke zaman yankin noma mai nutsuwa a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi, ya fuskanci mummunan hari lokacin da ake zargin 'yan bindiga sun yi kwanton ɓauna ga jami'an tsaro da aka tura domin dawo da zaman lafiya a yankin. A yayin harin, sojoji 11 ne da jami'in ɗan sanda guda ɗaya suka rasa rayukansu, yayin da farar hula guda ɗaya ma ta mutu sakamakon harbi da ya ritsa da ita. Rahotanni sun kuma ce an lalata motocin sojoji guda biyu a lokacin harin. An riga an kwashe gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu, yayin da aka tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin domin hana sake ɓarkewar rikici da kuma tabbatar da zaman lafiya. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da rashin jin daɗi, inda ya yaba da jarumtaka da sadaukarwa ga jami'an da suka rasa rayukansu a bakin aiki.
Our reaction is what has happened has happened. It is a very unfortunate situation. You can see security that are supposed, not even supposed, security that are taking care of our people, guarding people so that the people of Kebbi State will sleep with their two eyes closed. Everybody knows the government of Kebbi State doesn't play with security issues. We are in Alwasa yesterday, and we have this incident yesterday. We are here, we have seen things by ourselves. And we have to direct the CMD of Federal Medical Center to ensure that those that are receiving treatment, they should make sure that they do the needful, and at the same time, those that lost their life, government of Kebbi State will do everything possible to assist the family. It is a great loss. It is a very sad situation. But we have to accept what has happened in good faith. Whether some of them are Christians, some of them are Muslim, you have to accept it. It has happened, it has happened.
Mahukunta sun tabbatar da mazauna yankin cewa za a ƙara ƙaimi a ayyukan tsaro domin gano waɗanda suka aikata harin tare da gurfanar da su a gaban kuliya. An ƙara tsaurara matakan tsaro a Giro Masa da ma yankunan da ke kewaye, yayin da mazauna yankin ke kira da a ci gaba da ƙoƙarin magance matsalar tsaro. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi. Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.